Wannan katon jahilin wanda ake kira Masussuka, irin wannan salon ne yake. Yakan karanta hadisi, in ya karanto hadisin daga ɓangaren shi, shi sai ba hadisin wata ma'ana wadda ita ma'anar kuma mara kyau ce, kuma sai ya gini kan ma'anar shi, shi da ya ba hadisin, kuma sai ya rusa hadisin. Ko yau ɗin nan na ga wani bidiyon shi wanda yana karanta wani hadisi da ke cikin Sahih Bukhari. Na ɗaya dai bai iya karanta hadisin ba, saboda isnadin yadda ya karanta shi ba daidai ba ne. In gaban ɗaliban ilimin hadisi ne za a yi mai dariya. Ka zo kana ta karanta isnadi, kana ta cewa haddathana, haddathana, haddathana. Waɗannan malamai na suka ganka suka baka hadisin? Duk da naje yana tinƙaho cewa a je a bincika, shi da ya karatu bai taɓa zuwa na biyu ba, kullum na ɗaya ke zuwa. To bata amfani ka a hadisi ba, saboda ko isnadi baka iya karanta ba. Sannan na biyu, da ya karanta hadisin Ibnatul Jawn, wanda Annabi alaihi salatu wassalam, mun karanta shi da ku a Bulugul Maram, wanda da Annabi ya aure ta alaihi salatu wassalam, da ya nemi ta matso kusan shi sai ta yi girman kai ta ki zuwa. To shi sai ya fassara hadisin cewa kawai ana tahe ne, Annabi ya zo gurin wani, ya zo wani guri alaihi salatu wassalam, wai ya ga wata mata kawai, matar mutane, wai sai ya nemi ya dora hannun shi a kanta. To kaga nan me yake sawwara mutane? Hadisin ya ci mutuncin Annabi, gini kan wannan ya za a ci wannan hadisin gaskiya ne? To alhali kuma shirme ne. Haka bai ban in ya tashi kwaso hadisan da wanda suka inganta da wanda ba su inganta ba, duk sai ka je yana kan hujja da su. Mu da muke yadda da hadisai, in za ka kawo muna hujja, ka kawo muna hujja da hadisin da mun yadda da shi. Amma sai ka je yana karantawa ga wani hadisi an ce lokacin da Allah ya so ya halicci kanshi, ya halicci wani doki, ya sa dokin yayi gudu, da dokin yayi zuwa, sannan Allah ya halicci. Wannan shirme ne, ƙarya ce, ba malamin hadisin da zai yadda da wannan hadisi din. Da haka dai irin waɗannan 'yan cirani haka suke shigowa a ilimi. Kuma abin da zai baka tausayi, in ya zo ya kwaɓa jahilcin sai ga yana bushiya da dariya, kamar yana ganin ya zo da wani abun a zo a gani. Ya karanta hadisi, ya sha biyu, ya haɗa, ya ce waɗannan suna cin karo da juna. Kai ne baka fahimci ma'anarsu ba. Abinda muke ce waɗannan mutanen, kamin kai inkarin abu kana buƙatar ka san shi takwana. In kana son kai inkarin hadisi, ka je ka karanta ilimin hadisin, ka nitse, malaman hadisin su yadda ka sani. Amma yanzu ba zan tashi ba baina ashiyatin wa duhaha haka kawai yanzu in ɗauko ƙa'idodin likitoci in ce duk ƙarya ne, sai a bincika kai ina ka karanta likitanci, sai in ce a kawai littattafan likitocin da nake karanta da kaina, nake musu fassara da kaina. Ina ganin in masu saurare suna da hankali za su watse su bar min guri, saboda sun san shirme ne. To haka duk ilimi yake. Duk ilimi in kana so ka saka baki a ciki, ka je ka koyi shi da kwana. Ba a magana cikin duniyar ilimi da jahilci. In ba haka ba sai a rinka kallon ka tsirara a kasuwa, kai kana aza bijinta kake. Dan daman galibi wanda suke tara su ba a zancen karatu. A cikin ɗaya daga cikin malamansu na bibiyo wasu bidiyo, za ka ji in ya zo ya fara darasi da ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai ka ji suna ce amin. Wallahi alazim, wannan al-Kishnawi, wannan Isma'il, wa suke ce mishi, Isma'il ko Khalid ne, Isma'il Zakariya na Katsina, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai ka ce wai tun da wanda ke cewa amin har ajiya a sauti yan gaba gaba ne kenan ko su ne wanda suke kusa da malami, shine in yayi magana, in suka yi magana za a ji a sauti. To yan gaba gaba din ne, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai ka ji na ce amin, bismillahir rahmanir rahim, amin. Bai ma kai ga addu'ar ba. Wanda bai ma iya tantance addu'a da kuma isti'aza, wai waɗannan su ne sharrul baliyati ma yudhik suka ce. Mu je waɗannan mutanen, insha Allah za mu samu lokaci wanda za mu yi darussa a kansu, saboda mutane su fahimci ina aka dosa. Kar ka ga wani ya zo ya cika kujera da babbar riga ka aza ilimi ne, tulin jahilci ne kawai cikin rigar malam. قال حدثنا آدم قال حدثنا شعبة قال حدثنا الحكم أنه قال سمعت سعيد بن جبير يروي عن ابن.